Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 5. Haruna ya riƙo muryarsa ba ta fita sosai ya ce, "Sorry daughter, I'm very sorry. Na san kina cikin damuwar hukuncin da na yanke a kanki. Ki haƙuri, ban yi hakan dan ina son jefa ki cikin damuwa ba ne ba. Ina son ki gane girmama na gaba da ke ne, musamman ma Mus'ab." Ɗaura fuskata na bisa hannun nashi ina kuka a hankali na ce, "Abu, na kusan rasa dukkan natsuwata, kuzarina da tunanina akan hukuncinka. Abu, ka yi haƙuri don Allah, kar ka sake min irin wannan hukuncin, ba zan sake aikata maka irin hakan ba." Share min hawa yake cikin kulawa da soyayya ya ce, "Shikenan, komai ya wuce, ki bar kuka." Na ce, "Abu na, me ya same ka? Tun yaushe kake nan? Allah ya sa ba wani babban abin ba ne ba ko Abu?" Murmushi yake ya ce, "Kar ki tashi hankalinki, ciwon shuga ne ya same ni, amma na samu sauƙi sosai. Tambayi sweetinki ma gata nan." Na juya ga Safi ta ce, "Yaya na, ba komai, Abu ya samu sauƙi." Abdurrahman ma ya ce, "Ki kwantar da hankalinki yaya na, Abu ya samu lafiya." Lumshe ido na ina dan jin natsuwa a raina sai lokacin da gabatar da su Fadila. Suka masa ya jiki yake ta shi masu albarka tare da yi ma tare da yi mana nasiha ta rayuwa. Mami ta zo masa abinci, sai ni na ansa ina bashi ga baki. Muna fira ta yaushe rabo har da gaya masa halin da na shiga sanda ya kulle ni, sanda ya kullace ni. Dariya yake min ya ce, ai so yake na shiga taitayi na. Su mami da Safi suka yi ta mana dariya har da su Fadila. Mu ne har ƙarfe 9 mami ta ce, "To ku tashi mu wuce gida tare. Dare yayi, shi ma yanzu za a shigo a yi masa allura." Ya matsa fuska ne na kalle ta na kalle Abu na ya ce, "Ki bar wani kallon kallo, dole zaki wuce gida, Mus'ab yake kwana tare da ni." Turo baki nake na miƙe, su Nabla sun fice already. Muka masa sai da safe sannan muka fito. Yana bakin ƙofa daga gefe tunda muka zo a tsaye yake kamar wani soja. Kofar babu wanda ya ce ma dan uwansa, ni ce ƙarshen fita da datse ƙofar da haɓar skirt ɗina. Ne ta ja amma ya kifta, ashe kusa ce ta riƙe sa. Na buɗe ƙofar ina take cinye cirewa, Abu ya ce, "Baki neman taimako daughter? Ba lallai idan abu ya faru ki iya kuɓutar da kanki ba. Amma idan kika nemi taimako sai kiga komai ya tafi lafiya lau." Rantsa ido na ne kafin na danne tsanarsa da bakin cikinsa na ce, "Help me please." Na faɗa can ƙasan makoshi ba tare da ya ce komai ba ya durƙusa yana ƙoƙarin cirewa. Kusancin da muka samu ya sa ƙamshin taronsa ya sake ya duka na. Babu shiri ne saurin miƙewa tsaye sai da ya cire sannan na yi waje a fusace. "Mus'ab, kar ka gajiya da halinta, insha Allah wata rana za ta canza. Ka ci gaba da haƙuri, fata dai ka riƙe min iyalin na bisa amana." Mus'ab ya ce, "Yallaɓai, ka daina waɗannan zantuttukan don Allah, tunda aka kawo ka asibitin nan baka da wata magana sai wannan. Rayuwa a hannun Allah take, ba wanda ya sai ɗauki ran wani face da izinin sa." Na sani Mus'ab, amma ji nake a jikina kamar lokaci na ya zo ƙarshe. Hakika da ban sha wannan lemun ba, abin da su Sufiyan suka shirya mani da yanzu da na'iza ta ake yi, shi yasa na gwammace na sha shi. Shiru Mus'ab yana girmama son zuciya irin na mutane. Kai da dukiyar ka gumin ka ne, halalin ka ne, amma kuma ake son a anshe ta ƙarfi da yaji har a haɗa kai da ɗan uwanka na jini. Wannan wani irin lalacewar zumunci ne? Mus'ab, ina saka gaya min me ke tsakaninka da Sofi. Sauran kallon Abu ya ce, "Safiya kuma Abu? Ni abin da ke tsakanina da Safiya kamar abin da ke tsakanin yaya da ƙanwarsa ne." Murmushi Abun ya ce, "Zan so a ce babu komi kamar yadda ka faɗa, saboda na yi maka wani tanadi na musamman kuma ina da tabbacin ba za ka yi da na sani a kai ba." Ya ce, "Wani tanadi ne wannan Abu?" Ruwa ya sha ce, "Lokaci na zuwa zan sanar da kai, na san za ka kasance mai min biyayya a kowane lokaci." Da wannan magana masu abu ya kwana yana sakawa yana kwancewa. In har zarginsa daidai ne, to Abu zai tanadar masa matar aure ne. In har haka ne akwai matsala, domin ko tun da aka haife ta aka ba shi ita, wato Zainabu. Fatansa Allah ya sa ba haka Abu yake nufi ba. To kwanan su Fadila uku suka koma, ne kam cewa ne sai an sallamo Abu na ga yanayin jikin nasa ko da zan koma. Muna waya sosai da Hamid har na bashi Abu suka gaisa yayi masa ya jiki. Ita ma mami na bata suka gaisa take tambaya ta inda muka haɗu, nake bata labari. Zan iya cewa kwanciyar Abba asibiti ta kawo ta yar shakuwa tsakanina da mami, har zan zauna da ita mu yi fira sama sama. Na lura ba ciwon shiga ya samu Abu ba, akwai wani abu ni ce dai aka kasa gaya ma. Duk wanda na tambaya har Abdul sai su ta min kwane kwane. Gogo Sabra ta zo duba Abu tunda ya kwanta zuwan ta biyu, take cewa, "Yaya, dama ina son na gaya maka Abid din yaya Sufyan fa yana son Nana. Shi yayan ya kasa gaya maka saboda ganin kamar ba za ka amince ba." Sai take maganar ma oxygen ne a fuskar Abu dan jiya bai yi bacci ba, ciwon nashi ya tashi. Da tashin hankali muka waye gari, shi sa duk muka garzo asibitin. Cikin bacin rai na ce mata, "Amma gogo baki da tunani, shin makan cewa kika ne? Baki ga halin da yake ciki ba ne ba? Nana ya isa, Nana ya isa haka, kar ki sake magana." Mami ta faɗa haka. Gogo ta ce, "A'a, ki bar ta nuna min halinta, ai dama na san fitsararriya ce." Raina ya ƙara ɓaci na gaza ya shiru na ce, "Eh, ni din na ma fa haka ma. Ke kuma a ce miki mai kin zo bisa kan mara lafiya kina wata maganar banza da wofi. Nana, na je ki shiru ko kada sake jin bakin ki a nan gurin." Mami ta sake faɗi, huci nake saboda ban gama ji abin da yake ciki na ba. Gogo ta sake cewa, "In bacin abin Abid ma me zai yi da ke, yarinya mara kunya, babu tsari." Raina a mugun ɓaci na ce, "Eh din ban da kunya kuma Aisha."
Sai da ɗaki ya ɗauka don ma Abba allurar bacci aka yi masa, ai da sai ya firgita. Mus'ab ne ya katse ta hanyar yi min tsawa. Ƙofa ya nuna mani cikin ɓacin ran da ban taɓa ganin sa a ciki ba, ya ce, "Ke da Safiya, ku zo ku wuce gida." Tsaye nai da ido na ina kallon sa da tsananin mamaki. Na nuna kaina da mamaki na ce, "Ni kake?" "Eh, ke din na ce ku zo ku wuce gida. Me kuke a nan din? Idan kun zo kun zauna za ku bashi lafiya ne a nan din?" Sofi har ta fara ƙwalla ta ce, "Ya Mus'ab." Ya katse ta da cewa, "Bana son jin komai, Safiya." Kamar kububu haka na fice da tsananin ɓacin ran da ke cingushe a cikin raina. Har muka je gida Safiya take, dama Abdul ne yake jan mu, sai tsaki nake yi ina kwance. Lalle wuyansa ya isa yanka, ni yake yi ma ihu, ni yake ba umarni kamar ya haife ni. To tun da asuba Mus'ab ya kira mami a waya, hankalinsa in yayi dubu ya tashi saboda ganin halin da abun yake ciki. Dama je ba su yi bacci sosai ba. Da ya farka zai ce, "Mus'ab, ka kula min da ahalina. Mus'ab, na danka amanar ahalina a wajenka. Ka tsaya musu, ka zama musu bango majinginar su." To wannan lokacin ya sare da rayuwar Abu, saboda har ta kai ga baya ma ganewa ya akansa. Babu shi ni da su mami muka garzayo asibitin. Tun gida na fara kuka na tashin hankali da Safiya. Abdurrahman kuwa idansa yayi wani irin fitinannen ja, sai faɗa mami ke mana akan kukan nasa, ita ma akan kukan nasa, ita ma ƙarfin hali ne kawai take yi. Muna isa muka samu sun nagaye a bakin ƙofar ɗakin yana rungume da hannunsa ga ƙirji. Kallo guda kai masa ka gane irin tashin hankalin da ke tattare da shi. Mami na kallon sa sai da duk ƴan cikin da suka kaɗa. Muryarta na rawa ta ce, "Mus'ab, abin ya rasu ne?" Idan sa ya kaɗa yayi mugun ja, girgiza kai, muryarsa a shaƙe ya ce, "A'a Hajiya, likitoci ne akan sa tun safe, ni ma jiran da nake masu kenan." Zama ta jikinta yana rawa saman kujerun da ke jere a wajen. Sofi fuska ta yi jajir don kuka, ta matso kusa da shi da hawaye share-share ta ce, "Ya Mus'ab, jikin abin yayi tsani ne har haka? Don Allah idan akwai wani abin da ya faru ka sanar da mu." Bugun tausayin ta ya ji ya jiran masa, wani feelings yake ji kamar ya rungume ta ya ta lallashin da sai yake jin duk damuwar ta tafi. Cikin lallashi da kalami mai daɗi wanda ba taɓa samun sa a wajensa ba ya ce, "Ki yi haƙuri Safiya, ki bar kukan nan haka. Kin ji ko? Insha Allah ba za mu rasa Abu ba. Kuma tun bayan tafiyar ku lafiyar sa kalau, cikin dare ne jikin nasa ya rikice. Bana son ganin hawayenki ne. Raɗaɗi nake ji a raina ƙaruwa yake, don Allah ki haƙuri." Kamar wata statue saka ta tsaya da idon tana kallon sa. Wannan wace irin rana ce a gare ta mai matuƙar ɗaci da ɗaci. Da a ce abin ta lafiyarsa da hakika farin cikin da za ta nuna ba ta san yawansa ba. Sai da ciwon abu ya wuce gaban ta yi dariya. Sauke idon ta yi ƙasa saboda yadda yake kallon nata a idon. Kujera ya nuna mata cikin kula ya ce, "Ki zauna please." Ba musu ta zauna kusa da shi, wanda shi ya kai awa guda tsaye ma ko gajiya baya yi kamar wani tsohon soja. Abdurrahman ne ya karaso inda yake ya bashi hannu suka gaisa. Kowa fuskarsa babu kyan gani saboda damuwa. Ya ce, "Yaya jikin abban, kana ganin zai tashi kuwa?" Ya faɗa muryarsa da rauni sosai har ƙwalla na taruwa a cikin idanunsa. Runguma kafaɗarsa ya ce, "Kar ka tsorata, mu masa addu'a, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, Allah zai tashi kafaɗarsa." Ya ƙara shi cikin wani yanayi mara daɗi don gaskiya ƙwarin gwiwarsa na cewar Abu zai tashi ya ƙare. Shi kaɗai ya ga tashi hankalin cikin dare, don in ka ga Abu a wannan lokacin ba za ka mace zai kawo safiya ba. Tunda na zo wajen nema kaina masauki ƙasa na tsugunna kusa da mami ina soka kaina a cikin tafukan hannuna ina kuka. Har a lokacin haka bai hana ni jin dukkan abin da suke wakana a tsakanin su. Amma rufe hankalina yana cikin ɗakin da ake duba Abu. Kukan da nake yasa na fara wani irin uban tari. Sai na yi a hankula har ya tsorata waɗanda ke wajen. Mami cikin tashin hankali ta ce, "Nana, me ya faru? Kin kware? Sannu mu sannu. Mus'ab, ka nemo ruwa don Allah. Abdulrahman bai shi ku samo mana ruwa." Duk ta ruɗe, baiwa Allah ta ɗora kai baiwa Allah ɗora kaina ta yi a bisa cinyarta ina ta tarin. Sofi banda kuka babu abin da take yi. Cikin minti 2 Mus'ab ya samo ruwa har sannan tarin da ke a firgice ya ɗago kaina yana shafa min ruwan ga fuskata. Kafin ya gama mu kafin ya kanga mun bakin robar a bakina na sha sau ɗaya. Tarin yasa na fiddo shi ruwan ya wanke masa rigarsa. Bai damuwa ba ya ringa jera min sannu. Mami da Abdurrahman ma sannu suke yi min. Ƙara bani ruwan yi a hankali na sha, na ƙara sha, cikin iko Allah kuwa ya lafa, kowa sai da ya ajiyar zuciya. Na mai da kaina bisa cinyar mami ina sauke numfashi. Na ji ya ce, "Sannu." Banza ne masa da taimakon da ya yi min, ni ba wani burge ne ba, munafiki kawai. Mami ta ce, "Sannu Nana, garin yaya kika kware?" Murya ta yi wani irin sanyi. Ba ma ka jin ta sosai sai ka matso da kunnenka saboda tarin ba dan ƙarami ne ba. Na ce mata, "Ban sani ba mami, na ji dai kawai dai ina yi ne." Ta shafa kaina cikin kula ta ce, "Ki haƙuri kin ji ko, abun ku zai samu sauƙi." Wasu abu ya koma inda yake zauna kusa da Safi da ta buga uban tagumi. Kallon juna suka yi, kakalo murmushi ya sakar mata, lumshe ido ta kawai, ba ta jin za ta iya dariya ko murmushi. Muna nan zaune wani likita ya fito, aiko duk muka miƙe, na riga kowa tunkararsa. Ina kyarma muryata na ce, "Doctor, ya jikinsa ne? Doctor, ba dai zai mutu ba ko? Don Allah kar ku bari ya mutu." Hawaye suna bin kunci na. Mami ta riƙo ni jikinta ya ce da ita, Ku yi haƙuri, muna kan duba sanin ku yi ta masa addu'a. Ya wuce bar mu a nan, muka dawo muka zauna zaman jiran mu marabbuka. Bai daɗe ba likitan ya dawo ya shiga ɗakin. Muna nan zaune, bayan kamar minti 30 wani leƙo ya ce muna son ganin matarsa. Cikin hanzari mai ta tashi ta nufi cikin ɗakin, wani irin rawa jikinta yake. Suka shiga suka rufe ƙofar. Tashi ne ina ta Safa da Marwa a waje, na kasa samun nutsuwa. Mami ta daɗe sosai kafin ta fito da kuka. Ban taɓa ganin ko hawayenta ba sai yau, kuka take da gaske. Ta zauna ƙasa darshan tana kuka, ai sai muka ɗauka mu ma. An rasa mai lallashin wani, ko shi Mus'ab ɗin tsaye kawai ya kasa magana. Sake leƙowa likita ya ce, ina Mus'ab da Nana? Jiki na bari na tashi muka shiga ɗakin a tare. Wasu irin na'urori ne aka huda a cikinsa aka saka masa. Babu riga a jikinsa, ga oxygen an saka masa. Toshe bakina ne kar kukan ya kubce mu su koro ni. Yana hango ni ya ringa miƙo min hannu. A guje na ƙarasa waje ina gunjin kuka. Likitan ya ce, karki kuka kin ji ko? Karki tada masa hankali, yana son magana da ku, shi yasa muka bar ku kuka shigo. Mus'ab hawa yake bin fuskar sai ce, insha Allahu. Tunda yake bai taɓa jin tsoron rasa wani abu ba irin abu, ko mahaifinsa da ya rasu bai ji irin wannan feelings ɗin ba. Durƙusawa duk muka yi gabansa, na kama hannunsa ina kuka ƙasa ƙasa. Likitan ya zame masa oxygen ɗin ya fara magana, wadda da ji ka san bakinsa ya kare. Da ƙyar yake fiddo magana, amma kuma muna ji kuma muna fahimta. Aishatu, ki haƙuri, ki haƙuri kin ji ko? Rayuwa dai da ta zo an sata ake yi. Ai ma Allah godiya. Na so a ce zan yi tsawon rai domin na saki farin ciki mara iyaka. Domin na saki farin ciki mara iyaka. Allah kaɗai ya san ƙaunar da nake maki. Amma ga halin da na tsinci kaina, bana tunanin zan ƙara kwanaki. Ku yafe min, ni kan ban yi muku, ba ku mana komai ba, na yafe muku duniya da lahira. Sai dai Aishatu, Aishatu na wani alƙawari zaki min. Dora kaina na bisa hannunsa ina kuka, maganar ma ta kasa fitowa. Sai jan majina nake ina kirma murya na ce, Abu, ba za ka mutu ba, babu inda za ka je, muna nan tare. Limshe ido ya ce, tambayar ki ne, wani alƙawari zaki min wanda ba za ki karya ba? Ina shishshika na ce, Abu, ne maka alƙawarin ba zan aikata dukkan abin da baka so ba. Zan zama abin koyi a wajen ƙannena. Jinjina kai cikin wahalar ciwo ya ce, ina so ko da bayan raina ki ɗauki Mus'ab matsayin yayanki wanda zai saka ki abu ki, sannan ki ɗauki Rashida matsayin mahaifiyarki, ki zama ya ta gari da kowa zai alfahari da ke. Ina kuka na ce, to Abu, zan zama insha Allahu ma ba za ka tafi ka bar ni ba Abu, kar ka tafi don Allah. Hawaye suka sulalo masa ta gefen ido, ya saki murmushi mai dudubansa ga Mus'ab ya ce, Allah ya maka albarka, Allah ya taya ka riƙon nauyin da na ɗora maka. Na san zaka yi tabbas zaka tsane min iyalina duk wuya din rintsi. Sannan ga Nana, ka zama jajirtacce a kanta, kar ka fushi ka ce zaka saka mata ido. A'a, ka danne duk bacin ranka a kanta, wata rana zaka yi dariya kamar yadda ka ji ranar na faɗa maka cewa na zaɓa maka matar aure. To ba kowa bace ba face na Aisha. A tsananin firgice muke kallon sa, tashin hankali na ya bayyana. Kuka na ya tsaya, na rikice na fara girgiza kaina na ce, a'a Abu, ba zan iya ba, ba zan iya ɗaukar wannan ba, don Allah ka ce wasa kake. Wallahi tallahi ba na san sa, ba na ƙaunar sa. Abu, ba da shi nake tsara rayuwata ba Abu, ina da Hamid, shine burina, shi zan iya rayuwa da shi. Lumshe idan sai, ki haƙuri Nana, baki alƙalami ya riga da ya bushe. A guje na bar ɗaki saboda tashin hankali. Mus'ab zuciyarsa babu abin da yake banda bugawa. In har kana tsaye A guje na bar ɗakin saboda tashin hankali. Mus'ab zuciyarsa babu daɗi. Babu abin da take yi banda bugawa. In har kana tsaye kusa da shi ta fito, tabbas zaka iya jiyo sautin ta. Ya kasa magana, ya kasa cewa komai saboda magana ta yi masa mugun bazata. Abu ya ce, kai haƙuri Mus'ab, hakan da nai shine daidai saboda ba kowane irin namiji ne zai iya haƙuri da halin Nana ba. Tsoro nake ji kar a ringa sako ta gidan miji ana ƙirga mata aure, shi yasa na ga ya dace na baka ita a matsayin mata. Har sadaki na biya maka ranar da muka je sallar Juma'a da ƙarshen ranar da muka je sallar Juma'a ta ƙarshe, a ranar ne na saka aka ɗaura muku aure. Ai Mus'ab je ɗaki yana zagawa da shi. Juwa na ɗaukar sa. Aure kuma shi aka ɗaura ma aure da Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan tare abun yake yi, ya saurin dawowa cikin hankalinsa. Idan sa jajira ce, Abu, me yasa? Ka san bata so na. Ka sani ba kalar mijin da take so ba kenan ba. Sannan ni ma a gida an riga da an zaɓan mata. Abu, ya zan yi? Ya faɗa kamar zai yi kuka. Dafa shi cikin numfarfashe ce, kai haƙuri Mus'ab. Ban yakan ba sai dan zai ne magana da ƙanin babanka. Ya kuma sanar da ni cewar babu komai, sai ka yi ta biyu da ita duk sanda ka tashi. Na yi bincike sosai har na gano danginka, na kuma yi musu abin arziki. Na san kana cikin wani hali da su. Kar ka damu. Ka yi addu'a Allah ya shige maka a gaba. Shiru ya idan ya rasa abin cewa ma lallai akwai drama a cikin rayuwarsu ta nan gaba kenan. Ga Aisha ga Zainabu tab ija. Mus'ab abun katse sai dagowa yana kallon sa, daga idanunsa ya wani tsanwa. Hankalinsa ya tashi ya ce, ina jin ka Abu. Ya ce, duk tsanani kar ka sake ka ce akwai kuɗaɗe na a wajenka, kar ka yadda. Na san Sufyan jiran ranar mutuwa ta yake yi ya hau kan dukiyata. Na bar sa da mai mana ruwa don na san ba zai ba wa masaki ita ba. Amma duk nema lauya na bayanin komai kuma zai tsaya masu.
Mus'ab, ka zaɓa ma Safiya miji nagartacce, kar ka bari ya kukan rashi na. Yana cikin wannan magana ne tare ya sarƙe sa Mus'ab, hankalin sai ya tashi ainu. Ya ringa kiransa yana ƙoƙarin mayar masa da oxygen ɗin. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.